Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, masu bibiyanmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku shine bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidi da bambancin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada, wanda shi zai karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq. Sai Malam Muhammad Bello, wanda shi zai yi mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq daga bakin Aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga bakin Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada. Yanzu za mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Malam Muhammad Bello Abubakar. Na karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى؟ فلله الآخرة والأولى.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Muhammad Bello Abubakar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma dana fatadalla, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya matso, fatadalla ya ƙara matsawa kusa da shi, wato kusa da mala'ika Jibril kenan. Fakana qaba qausaini aw adana, har ya kasance tsakaninsa da mala'ika Jibril wato gwargwadon zira'i guda biyu ko kuma abin da bai kai zira'i guda biyu ba. Wannan shine abin da jamhurin malamai Ahlus sunnati wal jama'a suka tafi ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin sahihaini, a Shaibani yake ce ma Zir, shin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ko bai gan shi ba? Sai yake cewa Zir yake ce ma Ashaibani cewa lalle Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ba mu labari cewa a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila 'abdihi ma auha, yake cewa Abdullah ibn Mas'ud yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari cewa ya ga mala'ika Jibril yana da fuka-fukai guda ɗaya har guda 600. To a ƙarƙashin wannan wato Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu tafsirinsa a wannan aya shine wato Annabi Muhammad ya ga mala'ika Jibril ne, wato ba ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. A lokacin da Zir ya tambaye shi yake cewa to lalle fakana qaba qausain aw adana fa auha ila abdi ma auha, lalle Annabi ya ce mana ya ga mala'ika Jibril tsakaninsa da shi gwargwadon wato zira'i guda biyu ko abin da bai kai shi ba. Fa auha ila abdihi ma auha, sannan sai Allah subhanahu wataala ya yi wahayi zuwa ga bawansa ma auha, abin da ya yi wahayi.
Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato da wasata ko da sila tsani tsakaninsa da shi shine mala'ika Jibril. Shi mala'ika Jibril shine wanda yake isar da wahayin zuwa ga Annabi kenan. Ina fata ana tare da ni. Ma kadhabal fu'adu ma ra'a, kuma zuciya bata ƙaryata abin da ido ya gani ba. Wato a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labari abin da ya gani a daren Lailatul Isra da Mi'raj, lalle abin da ya ganin ne ya ba da, bai ƙara komai ba kuma bai rage komai ba. Zuciyarsa wato abin da ido ya gani shi ta ba da labari a kai. Shine ma kadhabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara, shin yanzu za ku dinga jayayya da shi a alama yara akan abin da yake ya gani? A wata ƙira afatamrunahu, shin za ku dinga jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan abin da ya gani? Wala qad ra'ahu nazratan ukhra, haqiqa ya ga kuma mala'ika Jibril gani na biyu, wani na daban. Shi yasa ya tabbata cikin Sahihu Muslim a athari daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ƙarƙashin wannan aya ya fassara wannan aya wala qad ra'ahu nazaratan ukhra, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga mala'ika Jibril gani na biyu. Shi yasa a zance mafi inganci kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi bayani, lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga mala'ika Jibril a suransa da Allah ya halicce sa su biyu, a suransa na mala'ika, wato ba sauran yana zuwa masa ne da sura ta bil'adama. Lokaci ya yi, za mu je hutun rabin lokaci. Yayin da muka dawo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah.